Rabiga tana nan, ka tambaya ma za a nuna ma gurin. Tabitu, ka kwana a nan, tura'in najma, kana kallon taurarin sama, min kulli bazigi, daga dukkan tauraro mai tsananin haske. Nan shau ya kulla wannan harafin ne don suranta yadda ɗan adam ya kamata ya yi tattalin shiga Madina. Allah ya ba mu ikon zuwa. Ya ce to idan aka wayi gari ka kwana a Rabiga, to wasir, ka tafi yaumahu, tsawon wannan wunin. Fa'in tabillaka ƙubbatun, idan daga can nesa ka hango koriyar ƙubba, duwainar sama wacce ta tasa haka cikin sararin sama, tuzuri bi nurul bawazigi, wacce ta tafiyar da hasken duk wani mai haske a duniya, wannan koriyar ƙubban nan. Ita to da ka hango ta, to salli, kai maza ka kama salati ala khairul anami Muhammad, a bisa fiyayyen talikai. Fayulqa alaikal haqu, a nan gun za a jefa ma sirrin haƙu, sirrin gaskiya, min kulli damigi, daga dukkan wani sirri mai karya gunki a zuciyar ɗan adam wanda yake hana shi gamuwa da Allah. Ka yi wa annabi salati, kai ta salati. In an shigo da ku ta babban titin nan, za ka hanga malam, sai ka hango wannan hasumayoyi a tsaitsaye. Malam, a nan rijalu wani hankalinsa zai tumanya malam, wani a nan zai fashe da kuka. To Shehu yake suranta wannan, ya ce to an ka hango koriyar ƙubba, litanzil anil akwari, kai maza ka sauka daga kan siddi, an zo gida. Wamshi takarruman, ka tafi a ƙafa, ba don komai ba don ban girma ga annabi. Wa marrigh hudaidan, ka turmuza kundukukinka fin rubu'i, a wannan gida na shugaba. Wa baligi, ka kai matuƙa. Ma'ana nan yana nufin ka tafi cikin tawazu'u da ƙasƙan da kai. Ko za ka je Madina kana jin ƙasaita ne? Ina, wallah ba za ka je ba, ba za ka je ba. Wa'arrij, to idan ka taho kan ka ƙaraso, ka ɗan tsaya tukunna ala birai arisin, ka karkata wajen rijiyoyi guda biyu na manzo Allah, bi'iru arisin da bi'iru ruma, kan hanyar tahowa. Fatash fi galilan nafsi, sai ka warkar da ƙishirwar zuciya, min kulli sa'igi, daga dukkanin ruwa wanda zai ƙosar da kai ya baka ma'ana ta hakika. Don waɗannan rijiyoyin guda biyu rijiyoyin manzan Allah ne. Wa shim sakhratan malsa'a, kuma daga nan kana ɗaga kanka sai ka hango dutsen kamfa ƙatuwa fi jambi Hamzatin, a kusa da Sayyidina Hamza. Shau yana faɗar hanyar da zaka shigo ta hanyar Uhudu. To shikenan, fatukusa, to sai a tufasar da kai kulla sabigi, dukkan cikakkiyar tufafi mai cikakkiyar saƙa, idza ma ji ita ha zamanin da ka je wannan guri. To kana ƙara matsowa, tara haramal hadi, nan zaka ga haramin manzan Allah al'aminu, amintaccen Allah. Wa nuruhu, kuma hasken annabin, yurika riyadul khuldi, kana shiga sai ka ga hasken aljanna. Fi aini farigin, a cikin aini farig, sunan nahiyar da za ka ga wato dausayin aljanna kenan.
Taramar ƙadal mahi, malam da ka shiga ba sai ka ga makwancin mai shafa ɓata ba. Allah sa mu shiga wannan gu. Wa haulahu wazirahu, kusa da shi ga abokansa guda biyu. Min tahti duru'i sawabigi, a ƙarƙashin silaku masu cikakken saƙa. Ka taɓa ganin ƙofar zinare? Sai ka je gurin annabi. Billahi lazi duk faɗin duniya babu ƙofa kamar wannan. Zinare ne gudansa aka yi ƙofa da shi, ba wai fentin zinare aka yi ba ko feshin zinare, a'a, tuwon zinare ne aka buga shi aka yi ƙofa da shi. Ka je Madina za ka ga haka. Don ka je za ka ga wannan. Alaihi salatun lahi. Don an zo gaban annabi ai ba magana ku, sai ai salati. Alaihi salatun lahi, tsiran Allah da aminci su tabbata ga manzan Allah. Biha, da wannan salatin ahatami, Allah ya kiyaye ni min kulli bagin daga dukkan azzalimi, wa mazigi da mai kacaccala ɗan adam. Kowa ya dinga wannan addu'a ma. Haka ce to ni da bana nufin kowa da sharri, waye zai mun wani abu? A akwai bala'in baka ji ba baka gani ba. Yanzu mota ba kacaccala ɗan adam take ba, to Allah ya kiyaye mu da ita. Allah ya kiyaye mu daga haɗarin mota, daga haɗarin jirgi, Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma azzalimi ai akwai su, azzalimin bayi. Yanzu kafiran duniya ba zalunci suke ba? Azzalumai ne, makiya Allah. Makiya Allah suna wautar da hankulan bayi. Allah yana gaya mana zaluncinsu. Yanzu ka bibi zaluncinsu za ka gani. Mala ce a gabas ta tsakiya, gabas ta tsakiya ka duba abin da ake. Ana kashe Falasɗinawa, Gaza ana ɓarnatar da rawuka. Malam, Allah kiyaye mu. Amerika ta je ta yi sansani a ƙasashensu, kai ka ce nan ce ƙasar ta ma. Ka je Qatar, ka je Kuwait, ka je Iraki, ka je Dubai haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ka je duka waɗannan gurare. A gari ɗaya ma sojan Amerika guda 10,000 ne suke rayuwa a sansaninsu. Sun kai su kawai don fin ƙarfi. Allah ya ci gaba da karya su. To saboda haka shi ya ce Allah kai mun tsari da irin waɗannan azzalumai. Ma'al'ali, salatin nan da na yi wa manzo Allah ina so a haɗa da alayensa wal ashab da sahabbansa. Ma ƙala shayyukun, muddin mai tsananin begen nan Shehu Ibrahim yana cewa khaliliya arris inda ka hawa tarabi. Allah ba mu hasken annabi. Ayi salati ga shugaba.